Aka yi ne, Habibu, ko ka tsorata ne?
Haba Ashura, ai ban ga mazan ba. Kai ka sani kwanakin baya mu muka saka gudu, ko ka manta ne?
Kada ka manta, a lokacin kuku nawa ne? Mun kai wajen kuku shida. Kuma kowanne a cikin ku akwai makamai a gurinsa. Ni kuma ban da makami. Dama an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Yanzu kuma daga ni sai kai ne.
Kai Ashura, ka san cewa alamar ƙarfi an ce tana ga mai ƙiba, kai ka san cewa zan iya ba ƙasa ajiyarka.
Kai Allah malam, dakata Habibu. Fankan fankan ba ta kilishi. Ka sani cewa duk wanda ya gani dole ni ne zan ba wa ƙasa ajiyar ka, ba wai kai ba. Kuma ka sani Habibu, ni yaron kura ne, kuma duk inda ɗan kura yake ka san dole zai ci mutum.
Kai ma kada ka manta ni yaron ɗan allo ne. Kuma ko malamai suna alfahari da allo ko don rubutun sha.
Awo, kayan ka bullo Habibu? Eh, haka ne, malamai suna amfani da rubutun sha. Pam pam, amma ka sani jeji baya cika jeji sai da irin. Tunda zaka iya a zuba maka. Habibu, ina so ka sani, kana wani kurin cewa za ka ba ƙasa ajiyata. To, idan ka je ka gaya wa ɗan Allah, Ashura ne ya ba wa ƙasa ajiyarka. Ka sani, yaron kura ya fi ƙarfinka. Lalu!
Ya gane mu je da mai gida.
Na bai dama ga.
Sai ka sha ruwa baban yaro zai sha.
Ka sake shi. Ƙarfen naka ma an cinye. Kai ka isa ka ja da yaron kura? Kana yaron ɗan allo kana wani alfaharin cewa wai malamai suna alfahari da allo. Eh, suna alfahari da allo mana, amma ka sani cewa jeji ba ya taɓa yiwuwa sai da kura, sai da zaki.